حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na biyu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat, a cikin wannan masallaci da muke haɗuwa na Masjidu Hamza ibn Ali, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger. A yau muna daren 13 ko? Daren 13 ga watan Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, daidai da 12 ga watan uku suka ce miladiya tana da shekara 2025. Idan ba manta ba, a jiya mun kwana akan aya ta 5, yau za mu tashi aya ta 6. Allah madaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. A cikin wannan aya wani sabon kira ne daga cikin kiraye-kirayen da Allah madaukakin sarki yake gaima masu imani. Yace: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kuka yadda da shi a matsayin abin bauta, kuka yadda da manzon shi alaihi salatu wassalam, kuka yi imani da littafin da ya saukar. In ja'akum fasiqun binaba'in, idan fasiki ya zo muku da labari. Asulin fasiki shine wanda ya hita daga ƙarƙashin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, to ku nemi bayani, ku yi bincike domin samun tabbas game da wannan labarin da ya kawo. A wata ƙira'ar fata sabbatu, ku nemi tabbas ɗin labari da ya zo muku da shi, ku bi diddigi. An tusibu qauman bi jahala, ba dan komai yasa aka ce ku yi bincike, ku bi diddigin labarin, sai dan kada ku afka ma waɗansu mutane, kada ku shahi waɗansu mutane a bisa kan jahilci da kuma rishin sani. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, sai a wayi gari ku kasance masu nadama sanadiyar abin da kuka aikata na afka ma waɗancan mutanen a bisa kan jahilci. Wannan ayar tana ɗauke da tarbiyya mai girma ga musulmai, cewa ba kowa ba ne idan ya ka labari ake karɓar labarin shi. Akwai wanda ake karɓar labarin su in sun bayar, akwai wanda ake watsi da labarin su in sun bayar, akwai wanda ake tsayawa game da labarin su sai an samu hujjar da ke tabbatar da shi ko hujjar da ke kore shi. Asali masu ka labari mutane ne kamar haka. Na farko, alkafir, kahiri yakan ka labari wanda asali ba a karɓar labarin kahiri. Na biyu shine fasiki, wanda bai kai kahiri ba, wanda wannan shi ma ba a karɓar labarin shi. Dukkan waɗannan mutane biyu, da wanda fasikancin shi kai girman kahirci, da wanda fasikancin shi bai kai kahirci ba sai dai babban zunubi ne, waɗannan dukkansu ba a karɓar labarin saboda wannan ayar, in ja'akum fasiq. Lafazin alfasiq nan yashmalu alfusuq al-akbar da alfusuq al-asghar, da babban fasikancin wanda shine kafirci, da ƙaramin fasikancin wanda shine ke sa mutum ya zamanto fasikin da yake aikata babban zunubi. Waɗannan dukkansu ba a karɓar labaransu. Na uku shine wanda yake almajhul, wanda ba a san shi ba. Majhuli kuma wanda ba a sani ba, malamai suna kasafta su gida biyu. Akwai wanda ainin shi ne ba a sani ba, zatin shi, shi karan kanshi ba a san shi ba.
Kaga wanda ba a san zatin shi ba, ba a san ainin shi ba, tayyu musulmi ne, tayyu kafiri ne, tayyu fasiki ne, tayyu zindiki ne, minahiki, ba sani ba. Tunda zatin shi ne ba sani ba, da aka ba a iya karɓan labarin shi, za a yi tawakkufi game da labarin shi. Ko kuma wanda an san shi, an san zatin shi, amma halin shi ne ba sani ba. Wanda ba san halin shi ba kuma yana iya zamantowa adili, yana iya zamantowa fasiki. Da haka majhuli wanda ba a sani ba, ko dai a karan kan shi ko kuma halin shi, shi ma ba a karɓar labarin shi. Wanda ake karɓar labarin shi ne wa? Shi ne mutum na huɗu, wanda shi ne adili. Shi kuma za a karɓi shaidun shi, za a karɓi labarin shi saboda nassoshi da suka zo a wannan babin. Allah ya ce wa ashidu zawai adlin minkum, ku karɓi, ku sa shaidu na adilai guda biyu daga cikinku. Idan aka ce mutum adili ne, abin da ake nuhi shine mutum ne wanda ya kuɓuta daga manya-manyan zunubai, kamar su ƙarya, kamar zina, kamar caca da sauransu. Sannan kuma bai dawwama kan ƙananan zunubai, ƙananan zunubai da yake aikatawa, as-sagha'ir, baya dawwama a kansu. Da haka abin da ake nufi da adili shine wanda ya kuɓuta daga manya-manyan zunubai kuma baya dawwama akan ƙananan zunubai. Amma ba ana nufin cewa adili shine ma'sumi, ba haka ake nufi da adili ba. Ba ana nufin adili shine wanda bai kuskure ko wanda bai sabo. A in ma yayi zai tuba ya gyara, in ma ya afka ma zunubin zai yi nadama ya dawo akan abin da yake daidai. Da haka da wannan sai zamanto wanda yake adili ana karɓan labarun shi kuma ana karɓan shaidun shi. Sannan da Allah ya ce in ja'akum fasiq, in fasiki ya zo muku, mafhumul mukhalafa, akasin wannan, wato wanda ba fasiki ba in ya kawo muku labari za ku karɓa. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da malaman usulul fiqhi suke kawo hujja da ita kan cewa khabarul ahad hujja ne. Idan aka ce khabarul ahad shine labarin ɗaiɗaiku. Labarin ɗaiɗaikun ne yake zamantowa labarin mutum guda, yana zamantowa labarin mutum biyu, yana zamantowa labarin mutum uku ko huɗu, ko abin da ya huce haka, matuƙar dai bai yi yawa mai ɗimbin yawan da za a ce mutawatiri. Da haka idan ɗaiɗaikun mutane suka ba da labari, ana karɓan wannan labarin nasu kuma ana kawo hujja da shi. Shi yasa a zamanin magabata daga sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in, ba su san wannan bid'a ba ta cewa labarin ɗaiɗaiku ba hujja ba ne. Magabata ba su san wannan ba, saboda su a wurin magabata in dai suka binciki isnadin labari suka tabbatar da cewa ya inganta, to abin da ya ƙumsa kawai za su yi aiki da shi. Kai wani lokaci ma sukan ƙyale mutawatiri saboda ahad, sukan ƙyale mutawatiri saboda labarin ɗaiɗaiku. Misali, lokacin da Allah ya shar'anta a rinka kallon Baitul Maqdis ana sallah, wannan abu ai mutawatiri ne tsakanin musulmai a lokacin cewa Baitul Maqdis ake kallo a yi sallah, mutawatiri ne wannan. Amma lokacin da Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya ce a daina kallon Baitul Maqdis, a dawo a kalli ɗakin Ka'aba, Allah ya saukar da wahayi akan wannan: qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatara al-masjid al-haram haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Lokacin da wannan ayar ta sauka, sai aka bar kallon ɓangaren Baitul Maqdis, aka dawo aka koma kallon ɗakin Ka'aba ana sallah. Waɗansu sahabban wanda ayar bata isa gare su ba, suna sallah suna kallon Baitul Maqdis. Sai ga wani sahabi ya zo ya ce musu, ai dokan nan da kuka sani ta kallon Baitul Maqdis an canza ta, an koma ana kallon ɗakin Ka'aba.
Dukkan su gaba ɗaya su suka juya kai tsaye a cikin sallar suka kalli ɗakin Ka'aba, tare da cewa shi kaɗai ya ka labarin. Wanda ya ka labarin saukar ayar mutum guda ne. Ba su ce a'a, mu abin da muke a kai mutawatiri ne, ba za mu bar shi ba, mu dawo mu bi labarin mutum guda. Haka idan kuka ɗauka misalai da yawa na tabbatar muku da cewa a zamanin sahabbai da tabi'ai, su abin da suke kallo ingancin labarin, inda ya inganta to ba ruwansu, mutawatir, ahad, wannan ba su ma san shi ba. Kamar wannan istilahin, wannan yaran na a kasa labaru ko hadisai, a ce akwai mutawatiri, a ce akwai ahad, sahabbai ba su ma san shi ba. Su abin da suke kallo, labarin ya zo ta hanya ingantatta ko bai zo ba, hadisin ya zo ta hanya ingantatta ko bai zo ba. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya aiki Mu'adh ibn Jabal a garin Yaman ya je ya karantar da tauhidi, Mu'adh yana zuwa, da yake mutanen Yaman sun yadda da shi, khalas suka karɓi cewa shi dan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya tashi ya ce a to ai babu tabbas, ta yi baka jiyo daidai ba, ta yi ba gaskiya ba ne. Kuma abu mafi girma ya kai musu, wanda shi ne musuluncin kacokan da kalmar shahada kuma ya fara, kuma da labarin mutum nawa? Labarin mutum guda. Lokacin Umar bin Al-Khattab da aka zo za a shiga Sham, matsala ce ta al'umma gaba ɗaya, matsalar jihadi. Sai aka zo aka ce ai akwai annoba, akwai ƙwaruna a Sham. Wadanda suka ce a shiga, wadanda suka ce kar a shiga, ana saɓani. Abdurrahman ibn Auf shi kadai ne ya ji hadisin daga Annabi alaihi salatu wassalam. Shi kadai ya ce na ji hadisi, Annabi ya ce in akwai annoba a gari, na ciki kada su hito, na waje kada su shiga. Kuma aka karɓi hadisin da gare shi kadai ne kuma. Amma kuma suka karɓa kuma suka aiki da shi. Dan haka zancen kasafta hadisai a ce akwai hadisi mutawatiri, akwai hadisi ahad, asali salaf ba su san shi ba. Kuma wanda suka kirkiro shi ma in bid'a ne suka kirkiro shi, kuma ba da manufa kyaukyawa ba, ba da manufa kyaukyawa ba. Su abin da yasa suka kasa hadisai suka ce akwai mutawatiri, akwai ahad. Idan muka ce mutawatiri shine abin da jama'a mai yawa suka rawaito daga jama'a mai yawa, daga jama'a mai yawa, daga jama'a mai yawa har zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shi ake kira mutawatiri. In aka ce ahad kuma, labarin da waɗanda suka rawaito shi ba su yi wannan yawan ba, kamar mutum guda ne ko mutum biyu ne ko mutum uku ko huɗu ko biyar, adadin da bai kai mutawatiri. Yan bid'a da suka zo, kun san asuli akwai wani ilimi a musulunci da suke ce ma wanda ya shigo wa musulmai, wanda ba musulmi ilimi ba ne asuli, wanda suke ce ma ilmul kalam. Me ilmul kalam? Na saba fassara muku da shi da ilimin surutu, saboda haka ya cancanta a fassara shi, saboda ilimi ne wanda yake dogaro da hankali, ka kafa hujjoji na hankali don kare aƙida. Ba ya dogara ba ne kan ƙur'ani da hadisi, an gina shi ne kan tsantsar tunani da surutai da abin da hankali ya gamsu da shi. To shi kuma wannan ilimin asulin shi ba daga musulmai yake ba, an tsotso shi ne daga kahirai, wanda su kuma asuli kahiran kamar kahiran Yunan na Greek da sauransu, asulinsu suna dogaro ne kan ilimin falsafa. Ita kuma falsafa ita ma surutu ce zalla. Da haka ita falsafa ita ce suka tsotsi gubarta, sai suka girka wani ilimi a musulunci wanda ake kira ilimin magana. Shine ka kare aƙidarka da hujjoji na hankali, ba wai da ƙur'ani ko hadisi. Su waɗancan 'yan falsafar, hatta masu cewa su musulmai ne daga cikinsu, kamar irin su Ibn Sina da wanda suke akan hanyar shi, su a gurinsu abin da a hujja yankakka shine hankali. Hankali shine yaƙini, hankali shine tabbas.
Da haka abin da yake sama da komai, yake gaba da komai a gurinsu shine hankali, ba wai wahayi ba, hankali. Da haka in kaga sun ja aya ko sun ja hadisi kan wata mas'ala, to ba wai sun ja ta ba ne saboda ita ce ke kare mas'alar, a'a, dan hankali ke tabbatar da ita ne. Da haka su gurin 'yan falsafa abin da a hujja kawai shine al'aql, hankali. Su kuma waɗannan da suka zo, wanda su ne 'yan ilmul kalam, su ma suka yadda cewa hankali shine sama da komai, ya fi komai tsarki. In ga 'yan ilmul kalam sun kawo hujja da aya ko hadisi kan wata matsala, to ba ayar ko hadisin ba ne asalin madogararsu, hankali ne, kamar yadda iyayensu 'yan falsafa suke. Don haka sukan ce akan kawo aya ne da hadisi don ƙarfafa abin da hankali ya tabbatar, amma ba shi ba ne tushen da ake ɗaukar addini ɗin gare shi. To ya ga ce mutakallimu da su kuma za ku ji maganar ba ta da daɗi, amma haka nake son ku yaƙuri har mu kai inda muke so mu kai. Ya ga ce mutakallimu da ɗin, ‘yan surutu ɗin, su kuma wata babbar tasha ce. A cikinsu za ka samu mu'tazilawa, a cikinsu za ka samu ‘yan jahmiyya, a cikinsu za ka samu asha'ira, a cikinsu za ka samu ‘yan kullabiyya, a cikinsu za ka samu ‘yan maturidiyya. Duk waɗannan in ka haɗa su, su ake ce ma mutakallimu. To su waɗannan mutakallimu na ɗin, mafi gurɓata daga cikinsu su ne wa mu'tazilawa da jahamawa. Su suna ganin hankali kwata-kwata shine sama da komai. In sun ja maka aya ma sun ja maka hadisi, kawai dan ayar ko hadisin na goyon bayan abin da hankali ya zo da shi. In ba da haka ba za su ja ayar ba, ba za su ja hadisin ba. Dan da hankalin zai ci karo da ayar, to sai su ce ita ayar a neman mata fassara don ta dace da hankalinsu, shi hadisin a neman mai fassara don ya dace da hankalinsu. To haka ɗalibansu wanda su ne abin nan asha'ira, kullabiyya, maturidiyya da sauransu, su ma sukan ce wai idan hankali ya bugu da nassi, to hankali shi ne gaba. To da yake in kun fahimci bayanin, dukkan su hankali ne abin tsarkakewa a gurinsu. To amma su waɗannan suna cewa su musulmai ne, mutakallimu da suna ga su musulmai ne. To sai a ce musu, ku a matsayin ku na musulmai, to ya za ku yi da Qur'ani, ya za ku yi da hadisi? Suka ce yawwa, shi nassi da kuke gani, suka ce ya kasu gida biyu. Nan ne muke so mu kawo dama. Nassi a gurinsu ya kasu gida biyu. Me ya kashin shi gida biyu? Suka ce akwai abin da ake kira mutawatiri, akwai abin da ake kira ahad. Me ya mutawatiri? Suka ce mutawatiri shine nassin da jama'a mai yawa suka rawaito daga jama'a mai yawa, daga jama'a mai yawa, har zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. In aka ce ahad, shine abin da ya shafi ko dai garibi, mashhuri, azizi, waɗanda in ka tara su, su ne ahad, labarin ɗaiɗaiku, abinda ko dai mutum guda ya rawaito, ko mutum biyu, ko mutum uku, ko mutanen da ba su yi yawan da suka kai mutawatiri ba. To suka yi tunda nassoshi sun kasu haka, kenan a auna Ƙur'ani da hadisi. Sai su ce maka shi Ƙur'ani mutawatiri ne. An fahimci wannan? Hadisai kuma ta ɓangaren tabbatuwarsu sun kasu gida biyu: akwai hadisai mutawatirai, akwai hadisai ahad. To duk abin da aka ce hadisi ne ahad, a babin aƙida ba su kai hujja da shi. Dukkan hadisan sun zubar da su. Duk hadisin da zai zo maka bayanin aƙida, in dai ahad ne, sai su ce ba a kan hujja da shi, saboda me? Ba tabbas ba ne, labarin mutum guda ne, ko labarin mutum biyu ne, ko labarin mutum uku ne. Da haka ba ka iya gina aƙida akan abin da mutum guda ko mutum biyu suka rawaito. Da haka ahad ake ce mai, ba a kawo hujja da shi a babin aƙida, sai suka zubar da su. Ina ake kawo hujja da hadisi ahad? Sai su ce ka bari in mun zo matsalolin fiqhu, abin da ya shafi arwalla, kamun ruwa, tsalki da sauransu, wannan kayi magana da hadisai ahad, amma babin aƙida la. Hadisai mutawatirai wa Suka ce hadisi mutawatiri sun yadda daga annabi yake, ba shakku, alaihi salatu wassalam. To bayan sun girka waɗannan ka'idodin guda biyu, ga mutawatir ga ahad, sai suka sake ƙirƙiro wata ka'ida ta biyu kuma. Suka ce shi kuma nassi bayan ya tabbata, tabbatuwar shi akwai wanda ya tabbata ta hanyar mutawatiri, akwai wanda tabbatuwar shi ta hanyar ahad ne. Ahad suka ce ba aiki da shi a babin aqida, sai mutawatiri. To kuma nassi bayan ya inganta, abin da yake nuni zuwa gare shi kuma ya kasu gida biyu har yanzu. Suka ce akwai zanniyu dilala, akwai qat'iyyu dilala. Me qat'iyyu dilala? Shine abin da a yanke ne, ma'ana guda yake ɗauka, bai ɗaukar wata ma'ana ta biyu. An fahimci wannan? Kamar yanzu misali da Allah ya ce tilka asharatun kamila, kaga 10 ita ce 10, ba wata fassara. Sai su ce to kun ga ayan nan qat'iyatu thubut, ta ɓangaren tabbatuwa ta tabbata a yanke saboda Qur'ani ne mutawatiri. Ma'anar da aya ke nuni asharatun kamila ɗin nan, ha in yakun minkum 20 sabiruna, 20 20 ne, bai ɗaukar wata fassara sai guda ɗaya. Sai su ce to kuma ma'anar yankakka ce. An fahimci wannan? To sannan kuma suka ce akwai nassin da ma'anar da yake bayarwa zanni, ma'ana ce ta zato, ba tabbas ba ne. To menene ma'aunin da ake iya gane wannan nassi zanniyu ne ko kuma qat'iyyu ne? Ta wace hanya? Irin su Arrazi sai ya zauna ya tsara daga kanshi, ya tsara ka'idodi guda 10. Ya ce duk nassin da ya tsallake ƙa'idodin nan guda 10, to in ya inganta, to abin da yake nuni zuwa gare kuma qat'iyyu ne. In bai tsallake guda 10 nan ba, ko ayar Qur'ani ce, to abin da take nuni zato ne shi ba. Shi ne a cikin littafin shi al-Matalib al-Aliya da irin su Asasu Taqdis da irin abin da ya kama da irin su al-Mahsul da sauransu, za ga ya shinhiɗa waɗannan ƙa'idodi guda 10. Da haka kana jan aya sai a ce waɗannan ayoyin misali sai ya zamanto ayar ba ta ɗaukar majazi, ba ta ɗaukar takdimi da ta'khiri, ba ta ɗaukar ihtimali, ba ta ɗaukar kaza da kaza. Matsaloli guda 10 duk nassin da bai tsallaka su ba, ba ka musu hujja da shi saboda me? Ba qat'iyyu ba ne. To da wannan bid'ar da suka girka, musamman in ka zo babin ayoyi na asma'ullahi, sunayen Allah da sifat na Allah, kana ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, sai su ce wannan aya ce haka ne tabbatuwarta, ai kaga mutawatira ce, haka ne? To a zo ga ma'ana, an yadda mutawatira ce, to abin da take nuni gare zahirinta Allah yana sama ko? To sai su ce to wannan zahirin a ba qat'i ba ne, zanni ne. Saboda me? Wadansu su ce ayar majazi ce. To tunda ba majazi ba ne, kaga an murƙushe ayar ko? In ka zabu da ka kawo wani hadisi ahad, to ce to daman shi wannan mun ga maka ba ka hujja da shi a aqida. Ka jawo aya an kwabe ta, ka ja hadisi an kwabe, mi ya rage? Asulin su na farko wanda shine hankali ne gaba. Duk wannan hayaniyar da kuka ji ana ta yi, hadisai ahad suna ba da yaƙini ko suna ba da zon da sauransu, wanda suka kirkiro ta ga mun wanda yasa suka kirkiro ta, kawai don su tsame kansu ne, su janye kansu daga Qur'ani da Sunna, ya zamanto hankali shine a gaba. Kun san da sai da ta kai inda irin su As-Sanusi da irin su As-Sawi, sai da ta kai inda suka ce a Qur'ani ma aiki da zahirin Qur'ani ma kafirci ne, shine aslul kufr. As-Sawi, tafsirin Sawi abu ne mai saukin samu a cikin hannun mutane. A tafsirin Suratul Kahfi ya gayi wannan. Saboda me? A gurin su nassoshi babu nassin da abin da yake nuni yaqini qat'iyyu ne, babu shi. Qat'iyyu thubut ne, dhanniyu dilala. Saboda me? Waɗancan ƙa'idodin da Razi ya girka musu, wanda hatta jumhurin asha'ira a kansu suke. Shi yasa yanzu ba za ka yi tasawurin, me yasa ba za ka suranta misali ɗan ɗariƙa wanda Tijjani shi kaɗai ne, Ya zo ya ce ya ga annabi kuma ya gaskata shi. Ya gaskata shi. Kuma ya ce ya ba shi abinda daidai yake da ƙur'ani so 6,000. Duk ɗan ɗariƙa ya karɓi wannan. Kuma bisa kan yaƙini ba shakku ba. Amma kana jan hadisi sai ce ba tabbas. Zuwan Tijjani yaƙini ne, salatul fatihi yaƙini ce. Ganin da ya ma annabi alaihi salatu wassalam a gurinsu ya ƙazatan a bayyane ba cikin mawarki ba, yaƙini ne. Amma Bukhari ya ce haddathana Abdullahi bin Yusuf an Malik an Nafi an Ibn Umar qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce wannan ba tabbas. Bukhari da Tijjani wa ka yi amincewa da shi? Sun yi amincewa da Tijjani. Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi ba su amince da shi suka amince da Tijjani ba. Maliku ma ba amince da shi ba yadda aka amince da Tijjani. To Nafi'u ma haka, Abdullahi bin Umar ma haka. In kun saurari maganar Makari da ya kan matsalar nan da kyau, cewa yayi in abu ya inganta zuwa ga sahabi ba tabbas ba ne, ga sahabi. To wannan ƙurar da aka tayar ba wani abu ne, Makari aƙidar su ce yake karewa. Don saboda suna tahiya ne kan mazhaba ta asha'ira. A gurin asha'ira kuma ba wai hadisai ba, hatta ƙur'ani, hatta ƙur'ani duk da an yadda mutawatiri ne, abin da yake nuni zuwa ga gare shi ba yaƙini ba ne. Saboda me? Sun ginda waɗancan sharuɗan guda 10 wanda sai aya ta tsallake su za zamantowa qat'iyyatu thubut, qat'iyyatu dilala, wanda ba ayar da zaka ka musu da in sun ga dama wanda za ta tsira daga waɗannan sharuɗan guda 10, babu ta. Sannan hatta waɗancan 'yan bid'an da suka kasabta hadisai cewa akwai mutawatiri akwai ahad, daga cikin tambayar da malamai ke musu, mun yadda misali akwai mutawatiri akwai ahad, amma me ma'aunin da hadisi yake zama mutawatiri da shi? In ka bani ma'aunin to kuma ka bani dalili akan shi. Ba babu ma'aunin bane, akwai ma'aunin da suke bayarwa, amma shi ma'aunin ko miye dalilin shi? Sai za ka isko maganganun su barkatai. Wani ya ce mutawatiri shi ne abinda mutum 10 suka rawaito, wurin su ce mutum 20, wurin su ce mutum 40, wurin su ga akasin haka. In ka ce mutum 10 shi ne haddi na tawaturi, ina dalilinka akan wannan? In ka ce 20 ne, har yanzu sai ka ka dalili. Mun yadda 20 din, amma me dalilin da ke nuna 20 din shi ne haddu tawatur din? In ka kawo 40 ka ce a juma'a ta farko da aka fara da mutum 40 aka sai mu ce wannan juma'a ce, nan kuma riwaya ce. To tun daga nan ne rikicin yake fara. Sannan abin da zai nuna muku haɗarin wannan magana shine in ka tattara hadisai gaba ɗayansu kaf da aka rawaito daga annabi alaihi salatu wassalam, akwai malaman da ke cewa in ka tankaɗe ka rairaye ka tankaɗe ka rairaye ka samu hadisi 50 mutawatiri, 50 kawai. Wanda suka yi gudu a cikin lisahi su ne masu cewa 110 ko har su yi gudu su kai 300. To kaddara 300 ɗin ne. Wato ba su yi yawan littafin as-sunna na, ba su yi yawan as-sawm wal itikaf da muka karanta ba cikin duk yawan hadisi annabi alaihi salatu wassalam. To kuma duk wanda ba wannan guda 50 din ko guda 100 ba, suka ce dukkan su gaba ɗaya ba za ka kawo musu hujja da su a babin aqida ba. Da haka wannan maganar yan bid'a su asuli sun kafa ta ne don rusa sunna, asuli don rusa sunna ne. Sannan abu ce wadda salaf ba su santa ba, wannan bambancewar cewa mutawatiri daban ahad daban, salaf ba su san wannan ba. Su salaf abin da suke kallo shi ne abu ya inganta daga annabi alaihi salatu wassalam, hukum bai inganta ba. Shi yasa ma ilimin hadisi ma wannan matsalar a shigar da ita cikin littafin ilimin hadisi zamanin al-Khatib al-Baghdadi ne a karni na biya, a karni na shidda, a cikin karni na shidda shi ne ya fara shigar da ita a cikin littafai na ainihin ulumul hadith. Sannan hatta malamai da suka zo daga baya akwai wanda ko sun sa ta sai sun yi isharar cewa ba matsala ba ce ta ilimin hadisi.
Kamar misali Ibn Hajar a cikin Nuzha sharhin Nukhba yayi wannan bayanin cewa ba matsala bace ta ilimin me yake cewa ilimin hadisi. To da yawa daga cikin mutane lokacin da wannan matsalar ke tasowa, waɗansu malamai na cewa su wannan ɗin ma ne ba su yarda da shi ba, ce mutawatiri da ahad. Me yasa ba su yarda da shi ba? Saboda sun san abin da yan bid'a suka gina a kai. Ba wai karatu ba ne wanda babu shi a littafi, akwai shi a littafi. In ba kuma ta yadda muka karatun mustalahul hadisi da su, kusan duk wanda ya karatun mustalahul hadisi mun karanta wannan matsala da su. Ko da karatun mustalahul hadisi da muka yi na Ibn Uthaymeen mun karanta wannan matsala, muka tattauna. Har in ba ku manta ba, a lokacin na muku misali, nice malaman da ke cewa in aka ce khabarul ahad yufidu dhann, zaton da suke nihi ba kaman ba wai irin mu ƙara tafsiri a yanzu. Lokacin da malamai ke cewa khabarul ahad zanni zato yake nuni, ba wannan zato na Hausa suke nihi ba. Ba Hausa ya aka ce zato, miya zato a gurin shi? Ha, rashin tabbas, kamar shakku. An fahimta? Su abin da suke nihi da azzan, kamar misali a ce abu ne gashi ka kasa shi gida 100, sai a ce zai iya kwashe kaso 80 ko zai iya kwashe 75 ko 95, tun da bai kai 100% ba sai su ce mai zannu. Amma in ya kai 100% sai su ce mai yaƙini. To kuma a shari'a ba duk zan shi ne abin watsi ba. A lokacin ba manta ba, na ba da misali, na ce ɗanka da matarka ta aihuwa, ai akwai yiwuwar matarka ta iya cutarka, haka dai ko ba haka ba? Saboda wannan yiwuwar sai a ce ɗanka yaƙini ne ko zan? Ha? Zanni ne. Wa wannan ihtimalin kawai, wannan yiwuwar ita ce sa ba za ka ce wai yaƙini ne ba. To sai su ce irin yadda baka da yaƙini kan ɗanka zanni ne, to shi ne abin da suke nuhi a babin hadisi, ce in hadisi ahadi ne, in ya inganta zanni ne ba yaƙini ba. To in ka ce ba za ka yi aiki da hadisi, a ce to duk ɗayanka kore su daga gidanka, ba yayanka ba ne. In ka yadda ka tabbatar da su a can, to wannan ma ka tabbatar da shi. An fahimci wannan? Sannan hadisan ahad da suke cewa ba a kai hujja da su a shari'a, akwai matsaloli na aƙida wanda baka isa ka tabbatar da su ba da ahad. Bari mu baku misali cewa Annabi alaihi salatu wassalam shine afdalul khalq, yahi dukkan halittu. Baka da aya akan wannan, baka da hadisi mutawatiri, hadisi ne ahad. Shine da Annabi yake magana kan khawarij, ya ce yaquluna min qawli khairil bariya. Wannan nassi mutawatiri ne? Ahad ne. To in kace ba tabbas kenan, ba tabbas Annabi ya kowa. Wannan ka'idar tasu ne aka ci gaba da gudu a kanta ko ƙarshe addini ne za su rusa, addini ne za su rusa. Sannan jama'a, yuyuwa ta mutum ya iya yin kuskure, abinda suke cewa ta yiwu wanda ya hardace hadisin zai iya mantuwa, zai iya kuskure. Kamar misalin matarka, akwai yuyuwa. Shin yuyuwa ke sa a ce abu babu yaƙini ciki? Akwai matar da matarka ce, duk da su suna cewa baka da yaƙini, amma kai kana da yaƙini wannan ɗan naka ne. Yuyuwar tana iya zina bai nuna ta yi zinar. To haka ne marwaici, yuyuwar marwaici yana iya yin kuskure, yuyuwar yana iya yin mantuwa, yuyuwar zai iya samun wahami ko galab. Yuyuwar ba ta nuna abin ya faru. Wai saboda wannan yuyuwar ne kawai yasa suke cewa zan. Wanda shi kuma dan bidiya in ya zo kan wannan sai ce maka to tunda zan yanzu ka ɗauka kamar misali wannan Dr. Ahmad, shi yanzu wannan matsalar shi yake ya samu wani romo wanda zai ƙarfafa mai aqidar shi. Yace shi yasa suka ce ma mutane su bar zancen hadisan nan su dawo su riƙe su Ahlari, su Ishmawi, su Izziya. To abin da zai baka mamaki kan wannan maganar tashi, sai ka rasa da wani irin tunani ne wannan tunanin da yake ganin wata hujja ce da zai gabatar ma al'umma. Su hadisan fa malaman fiqhu daga cikin inda suka ciro fiqhu akwai hadisan. Hadisai asuli ne Daga cikin usulu na fiqh. An fahimta? To sai aka zo aka ce su karan kansu hadisan zanni ne. Sai ka ce to ba su ba, abinda aka ciro da gare su ya hi tabbas sama da su. Shi da ma'anar maganar shi. Me yasa yake ganin aje hadisan? Saboda zanni ne. Ni za a riƙe fiqhu, Akhdari, Ishmawi, Iziya, Risala, su Mukhtasar Khalil. To su waɗannan ina aka ciro su? Daga cikin source ɗinsu da aka ciro su akwai mai hadisi. To hadisin ma an ce bai da tabbas, shi yasa shi ya ce ka ajiye hadisin, amma kuma ka riƙe abin da aka ciro daga cikin hadisin da bai da tabbas, shi yana da tabbas. Kaga irin wannan, yana irin wannan magana, ya kamata in ka zo sauraron tamsirin da yake ka naɗe kayan ka kawai kewa shi, saboda tamsiri da yake. Kuma sai gashi kuma ya dawo shi ma yana cewa a hadisul ahad ba a ɗaukar aƙida a cikinsu. Kuma ya buga wani misalin da ke sake bani mamaki, ya ce in ka ɗauka wai hadisin Mu'azu da ake kawo hujja da shi, ba ya aika Mu'azu a garin Yaman ba, ya ce ai mutanen Yaman ɗin sun san Mu'az, sun yarda da shi, kuma dama ba su yarda da shi za su iya zuwa gurin Annabi alaihi salatu wassalam, yadda da shi yasa suka karɓa. To kaga yanzu akwai marawaicin hadisi wanda zai rawaito hadisi daga malamin shi, kuma a ce hadisin ya inganta, ya zama to shi ɗalibin bai yarda da malamin ba. Ana samun wannan. Duk wani wanda kaga an karɓi hadisin shi ai menene? Mutum ne wanda sai da aka bi duk wani marwaici inda an karɓi hadisin shi sai da an san ko wane ne, an san garinsu, an san malaman shi, an san ɗaliban shi, an san tarihin shi, an san darajar shi a riwaya. A amirul mu'minina ne, awsaqun nas ne, siqa ne ko siqatun sabtun ne, ko saduqun ne, ko la ba'sa bi, duka kowa sai da aka sani. Majhuli ne, da'ifi ne, munkarul hadisi ne, kazzab ne, kowa an sani. Da haka idan illar a gurinka shine sani da yarda, to duk marwaita akwai wannan a cikin su. Shi yasa wannan mas'alar da ta ɗago a kwanan nan yana daga cikin mas'alolin da ke ƙara nanata muku abin da muke gani kullum. Wallahi jama'a, ku tashi ku karatu. In ba haka ba, da ɗan cirani da ruɗaɗɗe duk za su rikita maka ƙwaƙwalwa. Ka zo ka yi shekaru kana addinin ka, kana ibada lafiya ƙalau, ɗaya rana wani ya zo ya zuba ma shubuha, ɗaya rana wani ya zo ya zuba maka shubuha. Sunnar Annabi alaihi salatu wassalam wahayi ne, wahayi ne. Hadisan nan wahayi ne, ba abu ne ba wanda wani ne yake zauna ya kirkira ya rubuta cikin ɗaki ya hito da su. Kwanan baya mun yi wa ƙalubale, muka ce duk wanda ke ganin hadisan nan ba tabbas, kirkira ne ake a rubuta, ka shiga ɗaki ka rubuto, ka shiga ɗaki ka rubuto, kaga wai zai iya hucewa ko ba zai iya hucewa ba. Amma waɗannan 'yan bid'an masu inkarin sunna, ko da yaushe abin da suke ƙoƙari shine su sa musulmai shakku game da sunna. Dan kamar yadda muka saba gai, ba wanda yake girmama Qur'ani da hadisai yadda ya cancanci a girmama su in banda Ahlus sunna. Yanzu kaga ai Makari shine waɗannan maganganun ko, wanda ƙarshen maganganun nashi abin da za su bayar kenan ko zuwa ga rusu sunna da sauransu. To ba maki gobe kashi shi yana raddi ga ƴan ƙalaƙato. Shi ne abin da na taɓa gaya muku, na ce muku ƴan bid'a ko da sun zo ba sunna kariya, su rufe wata huduwa ce su buɗe wata. Tunda yanzu mutumin da ya zo yanzu baba Makara ko shi daga baya ma hito shi Makari cewa yana magana ne kan hadisi in ya inganta ba lalle ba ne ya zamanto yaqini ne, wa inna ma zanni ne. Wani shi da ya hito shi kwasa karan mahaukata yayi gaba ɗaya, ya ce gaba ɗaya hadisan, ya ce gaba ɗaya, ya ce dukansu zanni ne. Kaga wannan musiba ce, banna ce wadda ake so a aiwar da ita a cikin al'ummar musulmai. Shi yasa malamai, wannan matsala ba matsala ce ta yau, malamai sun jima suna rubuce-rubuce da raddi akan yan bid'a ta wannan ƙofar da suke so su shiga, su ce ahadithul ahad ba a kawo hujja da su a babin aqida. To in ko ce ahadithul ahad ba a kawo hujja da shi a babin aqida, da yawa daga cikin matsaloli na aqida a musulunci sun tabbata ne akan ahadithul ahad. Lokacin mu ya kare ko akwai saura?
39. Tayyib, mu fassara wannan ayar. Allah shi wannan darasin sai mu cire shi cikin tafsirin, gobe in mun dawo sai mu dora daga ayar. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Muka ce lafazin fasiq, asalin kalmar fasiki tana nuhin al-khuruj an ta'a, hita daga ƙarƙashin biyayyar Allah. Kamar yadda Allah ya gayi game da Iblis lokacin da Allah ya umarni ga mala'iku cewa su yi sujada ga annabi Adam, ya ce fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Dukkan su sun yi sujada in banda Iblis wanda ya bijire ma umarnin ubangijin shi. Shi yasa Laraba sukan ce ma kusu alfa'ara, su ce mata alfuwaisiqa, saboda hitowar da take daga raminta. Ko kuma in ka samu dabbobi masu ɓanna wanda suke hita daga ɗabi'a ta asuli, sai a kira su da fasikai. Annabi alaihi salatu wasalam ba ya ce khamsun min ad-dawab, ya ce fawasiq, dabbobi guda biyar ya ce fasikai ne. Ya gayi su shirwa da ainihin su alkalbul aqur da makamantansu, saboda me? Suna hita daga ɗabi'arsu ta ainihin asuli. Da haka Allah ya ce idan fasiki ya zo labari, fa tabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai a wayi gari kun zamanto masu nadama kan abin da kuka aikata. Asali wanda yana daga cikin illolin da ke biyowa baya in mutum kayi kuskure ko ka shiga haƙƙin wani. Galibi za a samu bayan kayi abin da kai nadama za ta zo. A kaga ɗan annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da ya ɓannan nan ya kashe ɗan uwan shi, Allah ya gani cewa asbaha minan nadimin, sai aka wayi gari ya kasance cikin masu nadama. Saboda duk wanda ka zalunta, wanda ba kai mai daidai ba, to bayan kayi ba daidai din ba, daga baya nadama za ta zo. In ko kaga kayi ba daidai ba kuma nadama ba ta zo ba, to zuciyarka ta mutu. Amma in dai akwai sauran ragowar fitra, akwai sauran ragowar ɗabi'a, wannan zai sa idan aka wayi gari kayi abin da ba daidai ba, bayan abun ya huce zaka ji abun yana damuwarka, kana yawan nadama akai. Da Allah ya ce fatusbihu ala ma fa'altum. Tusbihu lafazi ne daga asbaha, wadda asbaha a yaren larabci istimali uku gare ta, suna aiki da ita da salo guda uku. Salon da ake nufi da ita a nan shine asbaha bi ma'ana sara, ka wayi gari, wayar gari. Ana iya nuhin ka wayi gari, wato ka tashi da sahi. An fahimta? Shi ne ad-dukhul fi waqti sabah, shiga a lokacin asuba, sai a ce asbaha fulanun, wanda ya wayi gari. To ba wannan ba ne ake nufi ana. Ko kuma misali, ana iya aiki da kalmar asbaha dan a nuna lokacin da abin ya faru. Kamar misali mutum ne baya da lahiya, sai a ce misali asbaha ala khair, dan a nuna cewa alherin da ya shigo shi da sahen nan ne ya ji dama, sai a ce ya wayi gari kan alheri. Wato ana nuna maka lokacin da ya ji dama a cikin rashin lahiyar shi shine mai wannan lokacin sahiyar. To haka sukan ce asbaha ana nuhin sara, abu ya kasance. Kaga nan fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina, sai ku wayi gari, wato sai ku kasance kuna masu nadama. Ba ana nuhin za ku tashi da sahe kuna nadamar ba, ta yi da maraice ne za ka yi nadamar. Da haka sai ya zamanto fa tusbihu ala ma fa'altum nadimina, sai ku kasance akan abin da kuka aikata kuna masu nadama. Sai Allah ya ce wa'lamu, ku sani, anna fikum rasulallah, akwai manzo Allah alaihi salatu wassalam a cikin ku. Ita wannan aya ta in ja'akum fasiqun binaba'in, akwai malaman da ke cewa ta sauka ne kan Al-Walid ibn Uqba. Akwai riwayoyi da suka zo a wannan babin wanda waɗansu malamai sukan ce dukkan su riwayoyi ne da'ifai. Shine Al-Walid ibn Uqba mutum ne wanda Annabi alaihi salatu wassalam aka ce ya aika shi zuwa gurin Banul Mustaliq. Su Banul Mustaliq akwai tsohuwar adawa ta da tsakaninsu da ƙabilar su Walid. To lokacin da suka musulunta kenan yanzu duk wata adawa ta jahiliya ta ƙare kenan. Sai aka aika Al-Walid ibn Uqba, aka ce je ka a garinsu ka karɓo zakka. To su kuma da suka ji labarin ga yanan ta yi karɓan zakka, sai suka kimtsa, suka shirya, suka tare bakin gari saboda tarbon shi. Shi kuma yana gani sai ya ruɗe, ya aza kamar sun hito ne za su yaƙe shi, kawai sai ya gudu ya koma. Abin da ya fahimta za a yaƙe shi, da Haka da ya zo sai ya ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, mutanen nan sun yi ridda, sun ma biɗi a ƙarshe. Shi ne sai aka ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Khalid ibn al-Walid ya shirya tawagar yaƙi, in sun yi ridda yaƙar su za a yi. Shi ne Khalid ibn al-Walid ya ɗauki jama'a suka je, aka ce kamin ku yaƙe su ku fara bin diddigi ta kwana. Shi ne sai ya watsa ɗan leƙon asiri suka shiga cikin al'ummar da dai suka suna nan suna addinin su da musulunci su komai lafiya ba zancen ridda. Shi ne daga baya sai suka dawo suka ce ma Khalid ibn al-Walid wannan maganar ba ta tabbata ba. To shi ne sai aka ce Allah ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sai Allah ya ce wa'lamu, ku sani, anna fikum rasulullahi, akwai manzo Allah tare da ku alaihi salatu wassalam. Me ma'anar akwai manzo Allah tare da ku? Shine sa'ad da kuka ci a cikin rayuwa, shine ni'imar kasancewar Annabi alaihi salatu wassalam yana tare da ku. Da haka idan kuka kawo labari, to in labarin ba gaske ba ne, Annabi ai yana da rai alaihi salatu wassalam. Da haka wahayi zai iya saukowa a gaya mai cewa labarin nan ba haka yake ba. To kaga in ba annabin fa, dole sai dai ku yi aiki da ka'idar ta gabata, fata bayyanu. In kuka yi gaugawa to za ku je ku afka ma waɗansu mutanen da ba su ji ba, ba su gani ba, sai a wayi gari nadama ta biyo daga baya. Sai Allah ya ce wa'lamu, ku sani, anna fikum rasulullah, akwai manzo Allah alaihi salatu wassalam a cikin ku, law yuti'ukum fi kathirin min al-amri, da zai muku biyayya a cikin da yawa daga cikin lamurra, la'anittum, da kun shiga kunci da tsanani. Asuli daga anata ne, wato shine kunci, mashakka kenan, damuwa da shiga yanayi wanda yake na wuya. Malamai sukan ce in ka kalli wannan aya, sahabbai ne wa wanda su ne suka yi kowa kaihin tunani da hangen nesa da basira da sanin ya kamata, amma Allah yake cewa da duk abin da suka zo da shi Annabi alaihi salatu wassalam zai musu biyayya a kai, to da sun shiga kunci, da sun shiga kunci. To ina ga waɗanda ba sahabbai ba? Kenan sahabbai abin da ya kare su shine me? Kasantuwar Annabi yana cikin su, wahayi na sauka alaihi salatu wassalam. Wannan wahayin shine isma, shine kariyar da Allah ya musu, wadda ba za su afka ma abin da zai kai su ga tsanani ba. Kenan kaga yau idan mutum ya aje wahayi ya ce da ra'ayin shi zai aiki, zai ya shiga kunci, sai ya shiga kunci. Ku dubi misalin 'yan ƙalaƙato da suka aje Ƙur'ani da hadisi, sai ka isko suna shiga kunci. Nan a jihar nan ta Tawa, cikin su akwai wanda suka yi fatawa a da cewa kasuwanci haramun ne, kuma ayar da ke halatta kasuwanci ita suka yi ma gurguwar fassara, da ita suka haramta kasuwancin. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, suka ce da riba da saye da sayarwa da Allah ya haramta, saboda sun same sun aje wahayi daban, sun koma suna shirme. Sai yasa Allah ya ce wa'lamu, ku sani, anna fikum rasulullahi, cewa akwai manzo Allah a cikin ku, law yuti'ukum fi kathirin min al-amr, da zai muku biyayya cikin da yawa daga cikin lamurra, la'anittum, to da kun shiga kunci da tsanani. Shi za ka ga a shari'ar musulunci dokokin Allah babu kunci cikin su, kuma duk abin da zai kai mu ga kunci sai ga Allah yana sassauci a kan shi. Kamar yadda ya zo ne a cikin sha'anin mu'amala da marayu, Allah ya ce walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya ga dama da ya tsananta muku cewa kar ku cakudu da marayu, komai nasu ya zamanto daban-daban, amma da yake wannan kunci ne sai Allah bai shar'anta shi ba. Yahudawa da Allah yake cewa la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, ya ce musulmai kar ku ɗauki abokanin shawarar ku na kud da kud su zamanto waɗanda ba musulmai ba, ba Yahude ko ba Nasare, su ne abokanin shawarar ku da su kuke raba ɗan hwara guda. Allah ya ce kada ku yi wannan, saboda me? Mutane ne wanda waddu ma anittum, sun gurace abin da zai sa ku cikin kunci da tsanani da damuwa. Sannan kuma qad badatil baghdha'u min afwahihim, kiyayyar ku ta riga ta bayyana a halussu su ma tukhfi suduruhum akbar, abin da zukatan su ke koyewa wannan yahi girma. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya siffanta shi da cewa azizun alaihi ma anittum, duk abin da ya zamantowa kunci Damuwa, wahala akan al'umman nan, to annabi baya son shi alaihi salatu wassalam, baya son shiga al'ummar shi. Sai Allah ya ce walakin Allah, sai dai Allah madaukakin sarki, habbaba ilaikumul imana, shine ya sanya son imani zuwa gare ku, wa zayyanahu, kuma ya ƙawata imanin, fi qulubikum, a cikin zukatanku, wa karra ilaikumul kufra, kuma shi ya sanya muku tsanar kafirci, wal fusuqa, da fasikanci, wal isyana, da kuma sabo. Allah ya ce ulaika humur rashidun, masu waɗannan wanda aka yi bayanin su, su ne shiryayyu a gurin Allah. Fadlan, wannan wata falala ce, min Allah, daga Allah, wa ni'ma, da kuma ni'ma. Wallahu azizun hakim, Allah alimun hakim, Allah ubangiji masani ne kuma mai hikima. Sahabbai ne Allah yake yabo cikin wannan aya. In duk Qur'ani ba inda aka yabi sahabbai, wannan ayar ta ishe su. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman, Allah madaukakin sarki shine ya sanya imani ya zamanto abin so da ƙauna a gurinku, kuma da wannan imanin ya mai zukatanku ado, wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata shi a cikin zukatanku. Kuma ai tushen imani da asali shine na zuciya. Daga ya zauna a zuciya lokacin da yake bayyana kan harshe da gaɓoɓi. Shi yasa a can ɗaya ayar da ya ce a suratul Fath, laqad radiyallahu 'anil mu'minin, da ya ga cewa tabbas Allah ya yarda da mu'minai, sai da ya ce mai fa'alima ma fi qulubihim, ya san abin da ke cikin zukatansu. Amma yau wani da bakin gango ko da hurin gango ya zo ya ce maka waɗannan sahabbai ba mutanen kirki ba ne, bayan Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum. Kai kuma ko a lisaninka Allah bai ce mana ya zayyana maka imani ko a harshenka. Sannan kuma ya ce wa karra ilaykumul kufra, shi ya sanya muku tsanar kafirci, wal fusuka, kafirci shi ne mafi girma, to ga kuma mai biyo mai shi ne kaba'irin da ba su kai kafirci ba, wal fusuq, to kuma ƙasa da su shi ne saga'ir, sai aka ce wal isyan. Da haka da kaba'ir da alkufuru da alkaba'ir da as-saga'ir duka Allah ya sanya masa habbai tsanar su da kyamar su. Sai Allah kuma ya ce ula'ika humur rashidun, waɗannan su ne shiryayyu. Tunda ko Allah ya ce shiryayyu ne, to duk duniya ba wanda ya sai ce sun bata. Sannan ka dubi usulubin da aka ce ula'ika, sai ba ce ar-rashiduna ba, sai da aka sa damiri na hum, wanda anan kaga damiri ne na fasla. Masana na hau sukan ce la mahalla lahu min al-i'rab. Me yasa ake ka damirul fasli? Na ɗaya littaukidi, ƙarfafa magana, a ƙara mata fawa. Sannan kuma alhasru, tsuke, kamar an tattaro shiriya ce gaba ɗayanta aka tsuke ta cikin sahabbai. Duk wanda ba su ba to ba shiryayye ba ne. In dai har su ba su zama shiryayyu ba, to babu shiryayye a duniya. Shine ula'ika humur rashidun, waɗannan tabbas su ne shiryayyu a gurin Allah maɗaukakin sarki. Sai kuma Allah ya ce fadlan min Allah, wannan wata falala ce gagaruma, min Allah, daga Allah, wa ni'ma, da kuma ƙarin ni'imar Allah. Sai kuma Allah ya ce maka wallahu alimun, Allah nan masani ne, ya san sahabban nan, ya san abin da ke cikin zukatansu, ya san kan mi suka fara kuma akan mi za su ƙare. Saboda wani in shirmen yayin shirme sai ce maka to ai da Qur'ani ne ya biye su a lokacin suna mutanen kirki ne, bayan haka sun canza. To kaga wannan ya ci karo da wallahu alimun. In Allah ya yabe ka a Qur'ani ya ce kai dan aljanna ne shiryayye, kuma bayan annabi ya rasu sai ka canza, ya nuna Allah bai san ƙarshen ka ba kenan. Ha? Kamar dai akwai ilimin da ya ɓuya ga Allah game da su sahabbai, wanda kun ba haka ba. Allah ya san ma kana abin da ya kasance a baya, wa ma yakunu, da abin da yake faruwa, wa ma sayakunu, da abin da zai faru a gaba. Da haka ya san sahabban nan, ya san abin da ke cikin zukatan su, yasa ya ce me ulaika humur rashidun. Sannan kuma ya ce wallahu alimun, Allah ma'ilmanci ne kuma hakim, mai hikima. Wato duk hukuncin da kaga ya hukunta akan ilimi ne da kuma ƙwarewa. Waɗannan siffofi guda biyu, da ilimi da hikima, in ba su haɗu ba matsala ake samu. Haka za ka samu a cikin adam, za ka ga mutum gashi da ilimi amma babu hikima. Zai zo ga gaskiyar ita ce yake so ya gaya, amma wajen gayin ta duk sai ya dagula ta, saboda babu hikima.
Za ka samu wani kuma yana da hikima da ƙwarewa, amma kuma bai da ilimi. Da haka Allah madaukakin sarki yana da ilimin kuma yana da hikima. Wallahu alimun hakim. Allah ubangiji ne wanda yake mai ilimi, ubangiji ne wanda yake mai hikima. Da wannan ayar malamai suka ce za ka samu cewa a musulunci matakan zunubai kenan guda uku ne. Akwai zunuban da sun kai matsayin kafirci, su ne Allah ya ishara zuwa gare su anan da cewa wa karraha ilaikumul kufra. Alfusuq kuma nan sai ya zamanto kaba'iruz zunub, manya manyan zunuban da ba su kai kafirci ba, kamar irin shan giya, caca, zina, liwaɗi da sauransu. Wal isyan, isyan sauran sabo kenan wanda bai kai matsayin shirka ba, bai kai matsayin babban zunubi ba. Sannan malamai sukan ce ulaika humur rashidun, da aka ce ar-rushdu yana kumsar ababe ne guda uku. Ar-rushdu baka zamantowa ar-rashid sai kana da al-ilm an-nafi' wal amal as-salih. Al-ilm an-nafi', ilimi mai amfani, sannan al-imanu da kuma imani nagartacce, wal amalu salih da kuma aiki na gari. Da haka zaka samu sahabbai ma'ilmanta ne, ga su da imani sannan kuma ga aiki na ƙwarai. Shi yasa Allah ya ce musu ulaika humur rashiduna fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. Ina ganin mu kwana anan ko mu shiga wannan ayar, mu daina aiki da lokacin waɗannan. Ha? Nawa ya rage? 56. Mu je. Allah ya ce wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu, idan aka samu jama'a biyu daga cikin masu imani iqtatalu, suka yaƙi juna, suka yi rigima tsakaninsu, to fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗayan ta ƙetare iyaka akan ɗaya, to fa qatilu allati tabghi, ku yaƙi wannan da take ƙetare iyaka akan ɗayar, hatta tafi'a ila amrillah, sai ta koma zuwa ga lamarin Allah. Fa in fa'at, idan ta dawo, fa aslihu bainahuma, to ku yi sulhu tsakaninsu, bil adli, da adalci, wa aqsitu, kuma ku yi adalci, wato ku yi abin da yake ya kamata. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah madaukakin sarki yana son masu adalci. Wannan aya abu na farko da take nunawa shine masu imani suna iya su samu matsala tsakaninsu. Za a yi samu waɗannan muminai ne, waɗannan muminai, amma a samu rashin jituwa tsakaninsu. Wannan ahlus sunna ne, wancan ahlus sunna ne, a samu baraka a tsakaninsu. Abu ne wanda yake iya faruwa. Sai Allah ya ce to wa in ta'ifatani minal mu'minin, idan an samu jama'a biyu daga cikin muminai iqtatalu, suka yaƙi junansu. Kun ga ta'ifatani ai guda biyu ne, musanna ne, amma da aka zo kan fi'ilin sai aka ce iqtatalu, aka kawo jama'a. Malamai suka ce kalmar wawul jama'a ɗin nan da aka sa tana koma ne zuwa ga afrad, wato ɗaiɗaikun da ke cikin ɓangaroruwan guda biyu, shi yasa aka yi shi jami'i. Fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu, huma an dawo kan biko, to nan kuma lafuzan aka kalla. Kun ga wannan ya nuna maka cewa Qur'ani salon shi wani lokaci zaka samu yana aiki da salo daban-daban don jan hankalin mutum. Ana musanna, a tashi daga musanna a zo jam, a tashi daga jam a dawo musanna, saboda in ana tashi daga uslubi zuwa uslubi, daga salo zuwa salo, mai saurare kan tattaro hankalin ka wuri guda. To sai Allah ya ce idan jama'an nan biyu daga cikin masu imani suka yaƙi juna ko suka yi rigima tsakaninsu, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Me ya sulhu? Shine a zo a zauna a samar da jituwa a tsakaninsu. To kuma duk inda ka ji sulhu, galibi sai wani ya haƙura da wani ɓangare na haƙƙin shi. Shi ne ma'anar sulhu. An fahimta? Mutum ne suna rigima, kamar yadda misali Annabi alaihi salatu wasalam cikin Sahihul Bukhari yana a gidan shi sai ya ji ana rigima a masallaci, sai ya hito sai ya isko sahabbai guda biyu. Guda yana ce ma gudan, yau sai ka biya ni bashi da. Ɗayan kuma yana ce mai, kai haƙuri ba da ya ce wallahi yau ba zan sake ka sai ka biya ni. To kaga me an samu rigima da shayayya. Shi da Annabi alaihi salatu wasalam da ya zo ya tambaya, suka ce ga abin da ke faruwa, sai ya ce ma shi wanda ke bin bashi, ya yi mai haka, ka kada rabin bashinka. Za a sulhu din kenan. Tunda ya gagara biya gaba ɗai, To kai ya he mai rabi, sai ce yayi, sai aka ce to kai kuma je ka nemo rabin. Kaga an yi sulhu me a tsakaninsu. Haka in mata da miji ne, dole wani lokaci aka zo aka zauna, wani lokaci namijin ne sai ya rufe ido kan waɗansu ababe, ya haƙura da wani ɓangare na haƙƙin shi, ko kuma wani lokaci ita matar ce za a ba ta haƙuri, a ce ki yi haƙuri, ki danne zuciya, a sasanta waɗansu haƙoƙin na ta haƙura da su, to sai a samu sulhu kenan. Amma in kowa ya kashe kamar tsina, to ba a samu sulhu, musamman in kowa yana ganin shi ke da gaskiya. Fa aslihu bainahuma, Allah ya ce ayi sulhu tsakaninsu. Da Allah ya ce was sulhu khair, yin sulhu alheri ne. Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah, ku yi sulhu a tsakaninku. To shikenan, jama'a biyu ne na musulmai, ga jama'a ta farko, ga jama'a ta biyu, sun samu baraka, aka zo aka yi sulhu tsakaninsu. An gama sulhu, bayan wannan fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan bayan sulhun ɗayan ta je ta yi zalunci, ta je ta ƙetare iyaka akan ɗaya, to yanzu tunda an riga an yi sulhu da farko, zancen yaƙi ne zai zo. An fahimta? Fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, in ɗayan ta ƙetare iyaka akan ɗaya, to yanzu mai yaƙin nan da ke ƙetare iyakar, ku taru gaba ɗayanku, faqatilu allati tabghi, ku yaƙi wannan jama'ar da ke ƙetare iyakan, hatta tafiya ila amrillah, sai ta dawo zuwa ga al'amarin Allah. Da wannan ne a musulunci malamai suke cewa a fiƙihu akwai abin da ake ce ma al-bughatu, akwai qutta'ut turuq, akwai al-khawarij. Qutta'ut turuq su ne masu yanke hanya, 'yan washi da makami. Su waɗannan kaga haddin su ko kuma hukuncin su zaka koma a suratul ma'ida, shine ko dai ya zamanto a yanke hannayensu da ƙafafunsu da saɓani, dama daban, a yanke hannun dama, a yanke ƙafar hagu, ko kuma ya yanke hannun hagu, a yanke ƙafar dama, ko kuma a kore su daga ƙasa, ko kuma ma a kashe su, ko kuma a cinye su. Waɗannan qutta'ut turuq kenan, masu yanke hanya. Su kuma khawarij mutane ne wanda ke bayyana ko dai sun kahirtar da al'ummar musulmai, ko kuma sun kahirtar da shugabannin musulmai. Jiri kan wannan su ce yanzu yaƙi ne tsakaninsu da al'ummar musulmai, da haka sai zaman suna yaƙar al'ummar musulmai. To wannan su ne ake kira khawarij, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ya riske su zai musu kisa irin yadda aka yi ma'adawa. Shi yasa zamanin Ali bin Abi Talib da suka bayyana, sai Ali bin Abi Talib ya yaƙe su. To wannan su ake ce ma khawarij. To su kuma al-bughatu suna da sharuɗan da malamai ke kallo game da su. Na ɗaya, sukan ce al-bughat jama'a ne masu ƙarfi, jama'a ne masu yawa kuma masu ƙarfi, sannan kuma suna da wani tawili wanda yake iya karɓuwa. Misali, suna ganin akwai wani haƙƙinsu da aka danne a ƙasa, ko akwai wani zalunci da aka zalunce su, to kuma ga su suna da jama'a, suna da ƙarfi, suna iya masu yaƙi, sai su fanɗare, sai su koma su dare, su koma gehe. Kaga waɗannan ba ɗaya suke da 'yan washi da makami ba. Waɗannan su ne watakila a yaren yanzu ake ce musu rebel ko abin da ya kama da wannan. Jama'a ne masu ƙarfi, na ɗaya kenan. Sannan kuma sun hita ne bisa kan tawili, ba kafirtar da musulmai suka yi ba, ba kafirtar da shugabannin musulmai suka yi ba, a'a, su ganin suke dai akwai wani haƙƙi da gare su wanda ba a yi musu adalci ba. Neman wannan haƙƙin, to su in aka tashi bai halatta shugaba ya yaƙe su kai tsaye, a'a, sulhu za a fara yi. Shi yasa Allah ya ce fa aslihu bainahuma, za a fara neman sulhu. Shugaba zai aika musu wani ya je ya saurari menene matsalolinku, ga korafin mu kaza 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 kaza, shikenan sai a zauna a yi sulhu da su. In suka ƙi dawowa, to a lokacin ake yakar su. In suka ƙi dawowa, a lokacin ake yakar su. Da yawa cikin mutane ba su bambance waɗannan hukunce-hukunce, hukuncin khawarij da hukuncin bugat da kuma hukunci na ainihin qutta'ut turuq. Ya Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa hatta a malaman fiqh da yawa sun kwamsa wajen tantance hukunce-hukuncen su da kuma raba su. To ya ka zo bayan har sun ɗauki makamin an yi yaƙe su, sai Allah ya ce fa in fa'at, in suka dawo, to shikenan fa aslihu bainahuma bil adli, A yi musu sulhu tsakaninsu da adalci. Wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin, ku yi musu adalci, Allah madaukakin sarki yana son waɗanda suke masu adalci. Sai za ga su bughatu idan aka kama su ba a kashe su. Sannan kuma in mutum ya jimu daga cikinsu ba ku ƙarasa shi. Kama ana cikin yaƙi aka halbe wani ya jikkata, ba ka ce ka halbe shi ka ƙarasa shi. Bugatu ba a yi musu haka. Sannan dukiyarsu ba ta zama ganima, dukiyarsu ba ta zama ganima. To sai mu kwana anan insha Allah ta'ala. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.